Ya kamata kowa ya san gaskiya daga yau. Wannan Alƙur'ani ne izu 60 60, duka gaba ɗaya izu 60 ne, 60 60 ne kowanne. Na ɗebo su guda uku saboda ni abin da wuturi. Dan Allah, akan waɗannan mutanen, ku share ɗin bidiyon nan ya je ko ina, ya kai musu da su da mabiyansu. A matsayina na Muhammad Sunna, wanda nake da'awan sunna tare da malamai na na sunna, ina rasa ɗin malamai na na sunna saboda suna bin manzon Allah. Dan Allah, abin da zan yi nan, duk wani malamin sunna na arbakin sa na ci masa albasa. In ƙarya ne, ya fito ya ce baya daga cikin tsarin, ya janye. Kamar yadda na tabbatar wani daga cikin ƴaƴan Masussuka ko wani daga cikin mabiyan Masussuka, wallahi wallahi in suka fito suka yi wannan, akwai wanda za su fito su ce sun janye, ba sa tare da su. Alƙur'ani na wannan izu 60, eh. Masussuka ya yarda da Alƙur'ani, eh. MB ya yarda da Alƙur'ani, eh. Dan Gungu ya yarda da Alƙur'ani, eh. Duk sun yarda da Alƙur'ani gaba ɗayan su. To bari mu gani. Kun gani, izu 60 ne. Kun ga wannan? Kun gani ko? Suratul Baqara, Suratul Baqara ne. Yawwa, alhamdulillah, har zuwa ƙarshe. Kun gani, ga Qur'ani. Kun gani ɗaya, kun ga na biyu, kun ga na uku. To ya Ubangiji Allah, ina roƙonka, kai kaɗai ne Ubangiji, baka da abokin tarayya, kai ne mahaliccin komai da kowa, ba tare da yardan wani ba ka halicce mu. Ya Allah, ka turo mana manzanni muka yarda da su, daga ciki ka cire ulul azm minar rusuli. Ya Allah, ka cire Annabi Nuhu, ka cire Annabi Ibrahim, ka cire Annabi Musa, ka cire Annabi Isa, ka cire Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka cire manyan manzannin nan guda biyar wanda shiriya ne ga al'umma gaba ɗaya. Allah, kai ka turo annabi da wannan, kace wannan hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Mun yadda. Ya Allah, muna roƙonka da iliminka, ya Allah, da girmanka, da kuma wannan maganar taka, zancenka ne a cikin wannan. Ya Allah, hadisai na cikin Bukhari da Muslim ingantattu, ya Allah, in ƙarya ne, ya Ubangiji, in ƙarya ne ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, ya Allah, ina roƙonka ka ƙwace duk abin da nake da shi. Ya Allah, Allah ka haramta min aljanna. Kuma masu da'awan sunna, in dai ƙarya suke karantarwa a hadisai ingantattun nan da aka kawo aka ci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, ka rusa tafiyarsu. Ya Allah, muna roƙonka. In kuma gaskiya ne, Allah Ubangiji, ka ƙara min yalwan arziki, ka ƙara min ƙarfin lafiya, ka kuma tsare ni daga sharrin masharranta. Ya Allah, waɗannan bayin naka, ina roƙonka kamar yadda na roƙa kaina, ya Allah. Allah, abin da suke yi, suke cewa hadisan manzon Allah ƙarya ne, ba shiriya ba ne, ba daidai ba ne. Ya Allah, muna roƙonka. Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da wannan littafin. Allah Ubangiji, ka rusa su. Ya Allah, ka nuna mu duniya maƙaryata ne, ka yi musu tumbur a bainar jama'a. Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka ɗaukaka addinin Musulunci. Ahlus sunna da suke karanta hadisai, ya Allah, in su ne akan gaskiya, Allah ka ɗaukaka su. Ina tawassuli da wannan Alƙur'ani. Abu ɗaya ne a nan wajen. Ya Allah, ina roƙonka, ya Allah, muna roƙonka duka, na arbakin duk wani ahlus sunna da yake duniya. Ya Allah, in hadisan manzon Allah cikin Muslim ƙarya ne, da a cikin Bukhari ƙarya ne ingantattu, Allah Ubangiji, ka rusa tafiyan sunna gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka hana ni duk abin da nake so, ka haramta min aljanna. In kuma gaskiya ne, ya Allah, ka bani aljanna. Ya Allah, ka ba malaman sunna aljanna, ya Allah, da waɗanda suka mutu da waɗanda suke raye. Allah Ubangiji, ka ɗaukaka mu. Abinda Masussuka yake yi da shi da Ɗan Gungu, in ƙarya ne, Allah ka rusa tafiyar su. Ya Allah, ka ƙwace su, ka ɗura musu baƙin talauci. Ya Allah, ka ɗora musu baƙin bala'i. Ya Allah, ka halakar da su yanda ka halakar da Lamaruzu da sauro. Allah, ka halakar da su kamar yanda ka halakar da Fir'auna da ruwa. Allah, ka halakar da su kamar yanda ka halakar da Adawa da iska. Allah, ka halakar da su kamar yanda ka halakar da Samudawa da iska da tsawa. Allah, ka halakar da su kamar yanda ka halakar da mutanen Annabi Salihu da tsawa. Allah Ubangiji, muna roƙonka. Dan Allah, yanda na yi addu'an nan, daga cikin yaran Masussuka, ku fito dan Allah. Alƙur'ani ne gashi, kar ku ce wai wani abu ne, ba Alƙur'ani ba ne. Gashi, Alƙur'ani mai girma ne. Kun gan shi? Alƙur'ani ne mai girma. Kun gani? Dan Allah, kada wani ya zo ya ce ba Alƙur'ani ba ne. Kun gani? Wannan ma Alƙur'ani ne. Dan Allah, dan girman Allah, wannan ma Alƙur'ani ne. Kowa ya zo ya gani. Kun yadda da Alƙur'ani, mun yadda da Alƙur'ani. Kun yadda da shi, mun yadda da shi. Dukkan musulmi yadda da shi. Dan Allah, ku fito ku yi wannan addu'an, kuma ku ce in tafiyar ku ƙarya ce, Allah ya rusa ta tsakar rana, ya muku tumbur, ya halakar da ku.
In kuma tafiyan ku gaskiya ne, Allah ya ɗaukaka ku, ya rusa malaman sunna. Kuna yaudaran mutane, kuna yaudaran mutane. Kuna sallah, a hadisai kuka ga wannan sallan kuka bi? In kuma kun ce ba hadisai ba ne, a ina kuka ganta? Allah da ya ce wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Ta yaya za a yi sallan? Sai da Annabi Muhammad ya bayani. Kuna tada iqama a masallacin ku, kuna kabbara harama, babu shi a cikin Alqur'ani, sai da manzon Allah ya bayani. Shi fa aka ba Alqur'ani, shi ke bayani. Larabawa sun ƙware wajen iya larabci, wata kalmar ma sai an je ƙauye ake samo ta. Amma da Allah ya sauke Alqur'ani, da yake larabci ne zallanta, irin larabcin da Allah ya creating, ya so ya sauko da shi, amma sai sun zo gaban manzon Allah ya musu bayani. Shine hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Allah ka amsa, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Dan Allah kuma sussuka ko MB ko dan gungu, dan Allah ku ba almajiran ku dama su yi wannan. Ni ba wani malamin sunna da ya bani dama ya ce in wannan, ni kawai na ne saboda na san abin, na yadda da shi, na gaskata hadisan Annabi, su ma sun gaskata, kuma ana karantar da mu. Allah Ubangiji ka amsa mana, ka rusa tafiyan matsiyata ko suwaye. Ya Allah, ka ɗaukaka suwaye ko suwaye masu gaskiya. Allah, ka rusa tafiyan waɗanda suke halakar da mutane. Wallahi mabiyan ɗan gungu, mabiyan masussuka, ku sani, na rantsi da Allah ba za su iya irin wannan abun ba in ba su fito sun yi ba nan da kwana 3 ko sati 1. Wallahi duk wanda yake tafiyan Kalakato, wallahi ya barta. Kuma koda sun yi, wallahi su jira hukuncin Allah. Ba mamaki akwai wanda jahilin da bai san me Alqur'ani ba zai zo ya ɗauka ce ya rantsi da shi. Wallahi sai da ne alwala, Allah shaida ne, saboda muhimmancin abin. Kuna rusa tafiyan gar Kiristoci. Wallahi duk wanda ya ji ya san ba musulmai ba ne, amma zaka zo kai ƙarya da Alqur'ani bayan Allah ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, hadisan Annabi. Wai sai a zo a ce ba haka ba. Wallahi tallahi na rantse wa rabbul Kaaba, hadisan manzon Allah Bukhari da Muslim ingantattu, wallahi gaskiya ne, na yadda da su. In suka ce azaba ne ga wanda ya kaza, wallahi azaba ne. In suka ce rahama ne ga wanda ya kaza, wallahi rahama ne. Labarin da suka bayar akan azaban kabari gaskiya ne. Labarin da suka bayar akan aljanna gaskiya ne. Labarin da suka bayar akan wuta gaskiya ne. Labarin da hadisai suka bayar akan duk wani abu da ya shafi addini, wallahi gaskiya ne. In ku isa ku fito, na challenge ɗinku daga nan har Allah ya samu dace.